Mataki na tallafa ƙananan manoma a Jamhuriyar Nijar. Gwamnatin soja ƙasar ta samar da takin zamani ga ƙananan manoma a wasu gundumomi da ke makwabtaka da kogin Isa. Wannan shirin dai ya tanadi samar da taki kyauta ga wasu rukunin manoma, yayin da aka tanadi wani shiri na musamman domin sayar da takin a cikin farashi mai rahusa. To sai dai kuma tuni wasu manoma suka soma wato kokawa akan wannan shiri da ma tsarin sa. Daga birnin Yamai, wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Shi dai wannan taki da gwamnati ta samar na daga cikin tsarin da aka yi na tallafawa ƙananan manoma da ke noman gandari kamar noman shinkafa da dai sauransu. Inda ta hanyar ƙungiyar masu noman na shinkafa da ake kira cooperative, gwamnan birnin Yamai Brigadier Janar Asman Abdu Haruna tare da babbar daraktar jiha ta ma'aikatar kula da harkokin noma da kiwo suka miƙa wannan taki kimanin ton 100 ga gundumomi biyu na Yamai da suka hada da gunduma ta huɗu da kuma gunduma ta biyar, inda nan ne ake da masu noman shinkafa. Kuma gwamnan na Yamai ya yi tsokaci kan wannan tsari, inda yake cewa: Mun karɓi ton 200 na takin zamani a hukumance wanda gwamnati ta saka tsari a cikinsa domin saidawa ƙananan manoma, wasu kuma masu ƙaramin ƙarfi sosai a ba su kyauta. Waɗannan ton 200 an raba su ne ton 100 ga gunduma ta huɗu da gunduma ta biyar ta Yamai, inda ake noman shinkafa a bakin kogin Isa. Ƙaramin manomi zai sayi takin a jika 5, alhali a kasuwa ana saida shi jika 28. Kuma mutum ɗaya daga cikinsu ka iya samun buhun taki har huɗu. Wasu kuma da ke da ƙaramin ƙarfi sosai su kuma an ware wasu ton 40 da za a rarraba musu kyauta.
Les producteurs vulnérables à titre de distribution gratuite.
A fuskar ma'aikatar da ke kula da harkokin noma da kiwo ta jihar Yamai, ta bakin babbar daraktar, ta ce burin dai shine na ganin manoma sun samu amfani mai yawa na noma ta yadda za su ciyar da kansu har ma su kai bisa kasuwanni. Yayin da na isa a can Cooperative Saga da ke a matsayin uwar ƙungiya ta masu noman shinkafa, na samu tattaunawa da shugaban ƙungiyar Sumana Jibbo.
Wanga harka da mun ji daɗin shi, muna so su kara karhi kuma su kawo mini wasu. Yanzu gaba gare ka ne waɗannan an periphery ne suna kai su. Mu nan ga ne tun jiya an fara raba muna, yau an periphery ne ana kawo ana kai su. Duka an gare cinga da kun ga gani ni commune 4 duka ne. Commune 4 ko akwai garuruwa da yawa.
A nan birnin Yamai dai sanin kowa ne yankunan da ke makwabtaka da kogin Isa ne ke noman shinkafa a kowace shekara. Wanda kuma duk da kuzarin da manoman suke da shi, rashin ƙarfi na sayan takin zamani na hana musu rawar gaban hantsi. Kuma a cewar Ibrahim Moru, wani manomi da ya ce shi ma an ɗauki sunansa daga cikin waɗanda za su amfana da wannan tallafi, ya ce suna godiya, amma fa akwai manoma da dama da suke da buƙatar wannan tallafi daga gwamnati.
To lalle takin zamani abin da muka ce mun gode da abin da anka kawo, amma sai dai muna so a kara mu saboda akwai waɗanda har yanzu abin bai kai gare su ba. Manoma suna da buƙata kuma suna da yawa kuma ba su da ƙarfi.
Sai dai daga nasu ɓangare 'yan ƙungiyoyin fararen hula irin su Umar Sulei, shugaban ƙungiyar nan ta FCR masu fafutukar kare hakkin jama'a, jan hankali suka yi na cewa a yi taka tsantsan ta yadda wannan tallafi zai kai inda ya kamata.
Sai a diba a gani, manoma su sa ido, ya zamanto wannan taki za a saida shi kuma zai je ga marasa ƙarshen da anka ce, maimakon waɗansu masu ƙarfi su zo su saye shi da rahusa ɗin kuma su koma saida ma talakawa shi da tsada.
A halin yanzu dai a yankuna da dama na ƙasar ta Nijar ana noman shinkafa, wanda idan aka yi la'akari za a ga kuma cewa waɗannan ƙananan manoma matsalolinsu duk guda ne, shine na rashin kayan aiki, musamman ma na takin zamani. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To dangane da wannan mataki na inganta harkar noma a Nijar, ta wayar salula na tuntuɓi Jibo Banga, ɗaya daga cikin shugabannin manyan ƙungiyoyin noma da kiwo a faɗin ƙasar. Amma na fara ne da tambayar sa tasirin wannan shiri wajen bunƙasa harkar noma.
To ka san Niger kuma da ƙasashen na yamma duka yanzu muna da matsala, ƙasa ya gaji. Tunda da abin da yana ba ƙasanmu ƙarfi shine makiyayan da manoman suna da rejejeniya wanda in makiyaya sun dawo daga daji sai su koma cikin gonaki su yi watannin nan, su makiyaya su ma suna ba su abinci. To wannan abu duka yanzu zamantakewa nan ya lalacewa, ala kana gani makiyaya ba su zama cikin gonaki manoman wadda aka yi da.
Amma kuna ganin kamar Wannan takin zai iso ga manoman karkara ɗin kamar yadda kake tunani, ba kamar rijiya ta bayar guga za ta hana ba?
To wallahi ka san wannan ni ban iya ce maka ga zancen tun da raba da an kai dai ba a yi da ni ba.
To amma kai da baka ciki kuma ƙirjin biki ne a harkar noma a Nijar, anya ba lauje cikin naɗi?
To wallahi ni da kaina ina iya ce akwai lauje cikin naɗi, tunda kwamiti wanda yana kula da harkan taki a Nijar, ni ne mataimaki shugaban wannan gungu. To kenan ni sai ni ma abin yana bani mamaki da kai ne ka shaida mini ana nan ana raba taki. Amma sai in ce kila wata kuskure ne wanda bai kamata ba, tunda kwamiti ne wanda an ka kafa wanda ya ƙunshi jiha duka, akwai manomi guda ciki. A nan a cibiya kamar nan ni ne mai bima babban wanda yana kula da harkan taki a Niger. To kenan sai abin yana bani bon, akwai dai abu wani abu da bai bi hanya sosai ba.
Kana da yaƙinin kenan takin zai je ga waɗanda aka yi domin su?
Hanya da mun ka ɗauko da abin da za a yi duka rabawan inda za a kai shi dawa za a yi duka tare da mu ne ana yi, kuma jiha-jiha ne an ka kafa wata kwamiti. Don me an ka yi wannan? Don ya zamanto gwamnati ɗin da yana kula da tsari suka kai ya zamanto shine yana kula da taki.
To yanzu su wane ne suka ɗauki alhakin raba shi wannan da aka yi? Su waɗannan ƙungiyoyi da ka lissafo suna ciki ko ba sa ciki?
To wallahi wannan kasan ban iya amsa maka yanzu in ce da su an kai ko ba da su ba, amma abin da na sani dai kwamiti da an ka kafa dai kwamiti ne wanda akwai wakilin shi minister king.
Wannan farashi da gwamnatin ta ce za ta karya na takin, kun gamsu da farashin zai yi wa manoma sauƙi?
Kwarai to kasan akwai wani taro da mun kai da minister. Ya ga mana yake gwamnati yana nan a kwamitin shugaban kasa suna nan suna gani yaya za su yi su kare kuɗin, su kawo tallafi, ba ma kare, su kawo tallafi don ya zama to mazaunan karkara sun samu sun kai ga wannan taki.
Malam Jibo Bagna kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manoma da kiwo a jamhuriyar Nijar.
To haka zalika su ma sauran jihohin na ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta taimaka ta samar musu da kwatankwacin irin wannan takin mai sauƙi domin taimaka musu wajen samar da wadataccen abinci da kuma yawan shi ya linka abin da ake samu a shekaran da suka gabata, duk da kasancewar ma a halin yanzu wasu yankunan na ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba su buƙatar taki, domin a halin yanzu wasu yankunan tuni sun fara girbar amfanin damana. Sai dai 'yan magana suka ce daɗi baya ƙin ƙari, domin suna amfani da taki ta ɓangarori daban-daban, musamman ma lokacin noman rani. Gwamnatin ta CNSP ta ce wannan ba shi bane abu na farko wanda take ƙoƙarin yi ma manoma. Akwai wasu abubuwa da dama wanda ta yi ma manoma tanade-tanade na musamman domin samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya.